الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, wannan shiri da ake mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Hakika halin mutum jarinsa. Muna bibiyan ɗabi'u da halaye na gari, mu yi fashin baki game da su, duk mu masu magana mu yi koyi da su, sannan kuma sauraron mu kuma ku yi koyi da su. Sa'annan muna bibiyan halaye wanda ba su da kyau, saboda ku masu kallon mu, masu bibiyan mu, mu a farkon al'amari mu nisance su, kuma masu kallon mu, masu bibiyan mu, ku nisance su, duk mu gudu tare mu tsira tare. Idan mai kallo bai manta ba, mun yi tattaunawa masu tsawo game da marayu, haƙƙin marayu, haramcin cin haƙƙin marayu, ladaddaki da wannan matsayi da aka ba masu riƙe marayu, masu kyautata musu. Haka nan muka kawo misalan magabata tun daga sahabbai zuwa wanda suka biyu bayansu game da wato yadda suke taimakon marayu. Akwai wasu cikinsu ba sa cin abinci sai tare da marayu. Hakanan mun yi magana ƙwarai da gaske game da cin haƙƙin maraya da zaluntansa da yin masa ƙarfe-ƙarfe da fin ƙarfe. Mun kawo hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku nisanci abubuwa masu halakarwa guda bakwai. A cikin wayannan guda bakwai akwai cin dukiyar maraya. Yan uwa masu albarka, lallai wayannan ababen suna da hadari ne, shi yasa muka nace muna ta magana akan su, muna kawo ayoyi da hadisai saboda a tsorace su, saboda a yanzu a irin halin da muke ciki zaka samu yan uwan mamata, yan uwan mamatan ko baffannin yaran da aka mutu aka bar su haka ko haka dai, sai ka samu suna cin dukiyan da aka bar musu gado, ba sa jin tsoron Allah, ba sa tunanin cewa ba haƙƙinsu ba ne, ba sa tunanin in sun mutu Allah tabaraka ta'ala zai tambaye su. Abubuwa masu ban mamaki za ka ringa ji, wasu abubuwa masu ban tausayi. Kaga yaran ba sa iya zuwa makaranta saboda ba a iya biyan musu makaranta, kuma iyayensu sun mutu sun basu da dukiya, amma kuma kaga rayuwarsu ta zama wata irin rayuwa a hargitse wanda ba haka ake so ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sa'ad, ka bar, ka mutu ka bar 'ya'yanka mawadata yafi ka mutu ka bar su matalauta suna roƙon mutane. A'a, wasu sun mutu sun bar 'ya'yansu mawadata, amma 'yan uwan mamacin sun mai da su matalauta suna roƙon mutane. Allah tabaraka ta'ala baya barin haka, kuma Allah tabaraka ta'ala baya barin haƙƙin wani haka nan kurin ya saraya. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa: Allahumma inni uharriju haqqa ad-da'ifaini al-yatim wal mar'a. Shakalin hadithin kaman addu'a, shakalin hadithin kuma kaman tsoratarwa, shakalin hadithin kaman jan kunni. Gashi nan dai, ko addu'an ne ko tsoratarwa ne ko yane ne dai, in dai haƙƙi ba naka ba ne, musamman wanda kake tunanin kafi shi ƙarfi, ka kiyaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya Allah, lallai ina wato bayyana munin cin haƙƙin wato masu rauni guda biyu. Su waye su? Da maraya da mace. Wata maraya mun yi magana akan marayu da sauransu, amma mace tana ƙarƙashin ka a matsayin matarka, tana da dukiya koko tana da al'amura, ka ƙwace ka cinye, kana ganin kafi ƙarfinta. In ta kai ka ƙara gidansu ko gidanku, ka ce ƙarya take ko magana ka ake ji ba a jin nata, ka yi ta zaluntanta, kana ganin ka sha, wato ka ci banza. To haƙiƙa haƙƙin wani bai taɓa saraya a gaban Allah tabaraka ta'ala ba. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: inni haramtu zulma. Allah tabaraka ta'ala ne yake cewa a cikin al-hadith al-qudusi, ya ce: inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce: lallai ni na haramta zalunci a kaina, kuma na sanya zalunci ya zama haramun a tsakaninku, saboda kar ku zalunci junanku, kar ku zalunci junanku, saboda zalunci Allah tabaraka ta'ala baya bari. Ka duba ka gani, hatta wato dabbobi wa'inda ba su da Ba su da wato sakamako. Na ce ba su da sakamako, su ba 'yan aljanna ba ne, ba su ba 'yan wuta ba ne, za a ce su zama turbaya ne. Su kansu idan mai ƙaho ta soki mara ƙaho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a bari ba kafin a ce su zama turbaya, sai an ce wannan mara ƙahon ta rama sukan da ko tunkuyin da mai ƙahon ta mata. To balle kai ɗan adam wanda fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Lalle wannan yana da haɗari sosai, cin haƙƙin wani, musamman kuma ma haƙƙin maraya, wanda Allah tabaraka ta'ala ya faɗi narko da yawa game da wannan. Wajibi ne mu nisanci wa'annan al'amuran kuma mu bayar da wato haƙƙin da Allah tabaraka ta'ala ya ɗora mana. Abokin tattaunawa ta a wannan shiri, wato Dr. Umar Garba Dokaji, yana tare da ni, kuma kamar malam ya ƙosa in bar mishi majal, in bar mishi dama ya yi fashin baki musamman akan wannan hadisin kafin komi, sannan kuma zuwa ƙarshen al'amuran. Akarmakallah, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Tattauna mu na yau muke ga za mu kammala daga tattauna kan abubuwan da ya shafi marayu. Kafin mu shiga, akwai ɗan irshadat, wasu 'yan recommendations da shawarwari. Na farko, mun yi maganan ɗaiɗaiku suke ɗaukan nauyin marayu, ko ka kawo su gidanka, ko ka bi su har gidansu ka musu, ko wani organization ɗinku ake samun lokaci da za a ke tara marayu ake amfanar da su, harkar cin abinci tare. Wani lokaci kawai a shirya musu cin abinci, a nemo su, a zo a haɗu a ci abinci. Wani lokaci ƙananan marayu ake samun excursion, rihla da za a ɗebe su, a samu mota a fita da su ko bakin kogi ko wani waje da ɗauke kewa. Wannan yana da muhimmanci sosai. Wani lokaci al'umma ce, kamar da na san akwai group na wasu bayan Allah wanda abokanai ne kawai suka haɗa kai, su kuma asusu suke yi na suka yi identifying wasu gidajen marayu, adadin da suke gaba zai ba su wahala ba, za su yi asusu na wata 11. Idan Ramadan ya zo, iya wannan marayu, in Allah yadda, abincin da za su ci na watan Ramadan da ya gaba ɗaya, wannan marayun za su, wannan group ɗin za su yi wa wannan marayu ɗin. Ana samun kuma orphanage, a samu gida na marayu wanda wasu marayun suna ɗan shiga halin da sai an ɗan samu inda za a ɗan ajiye su da wani lokaci. Sannan ana samun makaranta ta marayu, wanda wannan makaranta da cewa wasu suna discouraging cewa yanzu in ka tara marayu waje guda duka zallan su ne, za su ke jin wani na ƙasa tattare da su. Amma ka haɗa su a cikin makarantar da ka san conventional school ne, ko kuma makaranta ce wacce maza da mata da yara da kowa da 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talakawa, su ma ka jefa su a ciki, maraitan zai fi ɓata. Amma a ware zallan marayu, wasu suna observation, wasu kuma suna ga hakan babu matsala. To nan wurin kira shine in ma organizations ne da foundations da ƙungiyoyi da za a yi, da kuma individuals da kuma group da za a ke haɗawa dan ake wannan aikin, lalle aiki ne babba kuma akwai lada a cikinsa. Maraya da'ifi ne. Maraya ba shi da iko ya ba wa dukiyarsa kariya, kansa ma ina zai iya? Yaron da bai balaga ba, mamarsa kuma mace ce, mahaifiyarsa mace ce, duka azzalimi da zai zo kan dukiyarsu ba za su iya karewa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi sallallahu ya ƙirga shi daga cikin manya-manyan zalunci manya a ce mutum ya taba dukiyar marayu, kamar yadda Allah ya faɗa: "Innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara." Hadisin da ka kawo, dokta, hadisin Abu Huraira, Annabi da kansa yake faɗa: "Inni uharriju haqqad da'ifai." Akwai haƙƙin marasa ƙarfi mutum biyu da ni Annabi sallallahu alaihi wasallam na san an ban zan riƙe, zan ba ta haƙƙinta, amma ina taka tsantsan a lamarinta. Shi ba kansa yake wa ba, mu yake nuna mu yi ahir, mu bi a hankali, mu yi taka tsantsan game da dukiyar waɗannan guda biyu ɗin. Cinsu bala'i ne da masifa. Ka zalunce su waɗannan mutum biyu, akwai tashin hankali a rayuwarka. Ka je gaban Allah baka ba su haƙƙinsu ba. Kowa ka taɓa haƙƙinsa babba ne, amma suna su yafi. Su ne wa'anne ne? Annabi sai yake cewa al-yatim wal mar'a.
A karon kallon.
Na.
To farko dai riƙe maraya daban, riƙe ko kuma kula da dukiyar maraya daban.
Na.
Wanne ne kake magana a yanzu?
Ina maganar dukiyar maraya.
Dukiyar maraya. Kenan riƙe maraya, riƙe maraya, in dai za ka iya tarbiyyantar da 'ya'yanka da sauransu, kila za ka iya riƙe maraya, amma kuma riƙe dukiyar shi shi kuma Yawa, kenan in zan gane, kenan ba kowa ne cancanci ya riƙe dukiyar maraya ba.
dole sai da sharadi. zai riƙe Na'am, kamar yadda ba kowa ne ma zai ɗauki maraya ba. Mun faɗa jiya, mun ce mafi alkhairin gida, ko abin nan darussan sati 3 da ya wuce baya, mun ce mafi alkhairin gida shine wanda aka kawo maraya gidan kuma aka kyautata masa. Mafi sharri kuma a kawo marayan a gallaza masa. Saboda haka kenan akwai waɗanda su a riƙon ma ba su cancanta ba a riƙe maraya.
Ba su cancanci su riƙe maraya ba.
To balle dukiya, balle dukiya. So dukiyar maraya sai wanda ya cancanta, sai wanda yake da wasu certain criteria shine zai riƙe maraya.
Kamar?
Kamar misali mutumin da dukiyarsa ma, dukiyarka da Ubangiji ya baka kasa, akwai wani wanda shi dukiyarsa ma sai ya batta wata guda ma tana aji, bai damu da ita ba, wanda tasa ma bai damu da ita ba, balle ya taba ta wasu.
A kan magana.
Na.
In ka buɗe wannan babin, ni ina ganin akwai abu guda biyu.
Na.
Akwai wanda shi taka tsantsan ne yake da Yawa, yana taka tsantsan ne, dukiyar shi ma ba a kan komi a banza da wafi zai, a'a, abin da ya san zai amfana al'umma za su amfana, wani abu ne mai kyau.
akan dukiyarsa.
To amma a cikin mutane, a cikin shirye-shiryen baya ina jin mun yi maganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa karwul bu'us wa taba'us. Wani zaka ga Allah ya bashi, amma yuqattir ala nafsihi, kan shi ma yana ma kan shi ruwa, balle wasu.
Haka ne.
To nan ba ni a wuri na ba abin yabo ba ne.
To sai gaskiya ne.
wanda zai yuqattir ala nafsihi.
Gaskiya ne.
Amma wanda misali yana da taka tsantsan akan dukiyarsa ma, ba ko ina zai zubar da ita ba, a'a, inda ya kamata zai fito da ita.
ba Dan ya azabtar da kansa ba.
Yawa, su kamar abin da nake nufi, kamar shine kake magana akan shi cewa shine ya cancanci.
Ya zo a hadisin Abu Dhar, Abu Dhar al-Ghifari, shi da kansa ya ruwaito hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Abu Dhar, yake cewa ya Aba Dharr, ya kai Abu Dhar al-Ghifari, bawan Allah kenan, yake cewa inni araka da'ifan.
Allahu akbar.
Kai Abu Dhar, kana da rauni. Wannan ba raunin imani ba.
Abadan, yana cikin manya-manyan
akwai mutum masu tausayi wanda tausayinsa sai sa a taba haƙƙin wani ma.
Allahu akbar.
Akwai su ko a cikin mu yanzu, a cikin yanzu ni na da wata yar uwa, wala da ta wanda zaka bata ajiyan 10,000, wata miskiniya ta zo tana cikin damuwa, sai ta ɗauka ta bata. Kaga asalin da ifiya kenan.
Gaskiya ne.
Sai ka zo ta ce wallahi jiya wata da ta zo, to dalar za ka yi mata kuɗi gobe. To su Abu Zar masu tausayi masu da imanin sa, ya za a ga shi Abu Zar saboda tausayinsa ma, saboda tausayinsa shi yana ga haramun ne ma ka ajiye arzikin da ya fi cinka na shekara.
Da imanin shi. Allahu akbar.
Idan arzikinka abin da zaka ci a shekara miliyan 1 ne, da motanka da man mota da abinci da asibiti da kuɗin makaranta, 1 miliyan ne, sai aka duba akawun ɗinka aka samu miliyan 15 ne. To shi saboda tausayin Abuzar da rauninsa a wannan babin, shi yana ga miliyan 14 haramun ne ka riƙe ta. Shi yana ga wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Shi yana ga kai ma da kake da miliyan 15, kuma a shekara miliyan 1 ne zaka iya ci, to miliyan 14 nan duka haƙƙin talakawa ne, fito da su ka ba wa talaka. Shi yasa baya ajiye kuɗi.
To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, ya ce mishi yana da rauni?
Irin wannan raunin ne ai, irin wannan raunin, tausayin yayi yawa, yayi yawa, har dukiyar marayu ma zai iya ɗauka ya ba wasu, saboda yana kaman ga wasu sun fi shi tausayi, sun fi shi buƙata. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai mai rauni ne, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ni ina so maka abin da nake so ga kaina, shine bana son tsaya gaban Ubangiji da matsala, bana so in zo ana tuhuma, ina so in samu aljanna mai kaza, ina son kaza, ina son kaza. Sai yake cewa la ta'mur la ta'muran la ta'ammaranna ala ithnain, kar ka yadda za a yi tafiya ko uku a ce za na ka shugabanci ma, kar ka yadda, saboda kai Abu Dhar sai a wuni a kwana ma baka ci abinci ba. Kaga za a iya ɗaukan tafiya a ɗau hanyar Lagos awa 7 ba a ci abinci ba, a ce Abu Dhar kai a matsayin kana shugaba za mu ci abinci, ce ba za a tsaya ba.
A yi a ƙarasa.
A ƙarasa. To shi zai iya jurewa, zai ga kaman kowa ma irinsa ne. To aka ce kar ka jagoranci mutum biyu. To in ba za ka jagoranci mutum biyu, ina kuma a ɗora maka jagorancin mutum 10 ko a ɗora maka gari? Yanzu masu rauni nawa irin Abu Dharr fa ga sahabin Annabi ne fa, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Salatu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya so zai ce, "Ya Ubangiji, ka canja min Abu Dharr, ya fi kowa nagarta, a bashi shugabanci, a yi kaza." Amma manzon Allah sallallahu bai yi ba, ya bar shi a yadda yake. A yanzu waɗanda in za a samu, in za a raba raunin Abu Zarri sau 500 ba zai ɗau ɗaya ba. Yanzu su ne suke zuwa su nemi mulkin mutum miliyan 2, miliyan 1.5, kai miliyan 200 da wani abu, yana neman shugaban ƙasa.
La ilaha illallah, Allah ya kyauta.
A lokacin da a kansa mai rauni ne, a familinsa mai rauni ne, a addininsa mai rauni ne, a jama'arsa mai rauni ne, a dukiyarsa mai rauni ne, a komai shi mai rauni ne. Wanda annabi ba irin wannan raunin yake magana ba, amma ya ce kar ka jagoranci mutum biyu. Sai na ƙarshe sai ke cewa wala tawallayanna mala yatimin, kar ka yadda dukiyar maraya a kawo maka a ce Abu Zar kai zaka kula da ita, kai yadda ka karɓa. To kaga a nan gurin tambayar da kai, ba kowa ne za a yi rasuwa a yi mitin a ce muna ga mu kawo masa dukiyarsa ka karɓa ba. In ka san juya ta ba zai juyar da na wasu, da za a ba wani miliyan 100 zai juya ta ta zama miliyan 300 a shekara, kai kuma an baka miliyan 100 watakil bai fi a samu riba miliyan 1 ba a kai. Ka san haka kuma ka san ga wani ka karɓa, ka zama azzalimi.
Gaskiya ne.
Ka zama da'ifi wanda ba a yadda ba. Ko kuma kula da ita ma kana ga dukiyar marayu nan an baka akwai matsala, kar ka karɓa.
Gaskiya ne.
Idhabu biha ila ghairi. Kai magana a nemi wani. Shi yasa a tattauna da ba muka ce dukiyar marayu son samu kwamiti za a ke mata a yanayin halin da muke ciki.
Ba mutum ɗaya ba ke.
Ba mutum ɗaya ba. In banki ne, a buɗe wani account mai three signatories, ko da abin nan account ne wanda zai zama na mutum uku ne, sai zama na mutum ukun nan sai sun yi sani da a cire kuɗi. Wannan zai taimaka sosai wajen kula da dukiyar marayun nan. Shi ma in an zo sai an yi mitin, me za a yi da kuɗin? Ku an ba ku kuɗi, sai an kira sauran baffani sun duba. Wannan shine abin da ya dace.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda zai yi wannan, wallahi Ubangiji a kansa ma ba zai bar shi ba, balle kuma ga 'ya'yanka za su zama rufin asiri a gare ka. To a taƙaice dai, karɓan dukiyar marayu sai wanda ya san zai iya rigewa.
Akar makalla. Gaskiya ne.
Na.
Allah ya samu dace. Akramakallahu, idan za ka lura, Allah tabaraka ta'ala ya yi magana akan haƙƙin maraya, ya yi magana a taimaka mishi, ya yi magana kuma akan a guji wato taɓa dukiyarsa ko kuma yi mishi ƙarfa-ƙarfa.
Na.
Wannan marayan da'ifi ne, ko ba shi ya zaɓi ya gan shi akan haka ba. Kamar yadda mun yi bayani a shirye-shiryen baya cewa kai ma za ka guji kila in ka mutu su wane ne za su kula da 'ya'yanka. Saboda haka dole mu ji tsoron Allah tabaraka ta'ala, mu kiyaye waɗannan haƙoƙin, tunda shi marayan ba shi ya zaɓi kanshi ya waye gari ga kanshi maraya ba.
Shi zaɓi kansa ba.
Haka Allah tabaraka ta'ala ya kaddara mishi. Kuma ai maraici ba aibu ba ne.
Haka ne.
Ai maraici ba aibu ba ne, saboda shugaban marayu babu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kira shi maraya, alam yajidka yatiman Fa'awa.
sallallahu alaihi wasallam.
Kaga maraici ba aibu ba ne. To akar makalla, akwai wani ƙarin bayani da aka mana akan wannan gaban da na ɗauko?
To ai Allah ya ma albarka.
Amin.
Lallai Maraici ba aibi ba ne.
Tare da kai, malam.
Ta iya zama ma wata ni'ima ce Ubangiji ya zaɓi mutum idan ya samu nagarta, ya samu kulawa a kai. Shi yasa in ku aibi ne, wallahi Ubangiji ba zai bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin mahaifiya mahaifinsa ya rasu ba.
alayhi salatu wassalam
Bai san shi ba, bai taɓa ganin sa ba. Allah ba zai bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa yana 'yan wasu shekarun da take bukatansa a ce ya rasu.
Shekara 6 ina yi.
Shekara 6 ko shekara 4 a bisa dai da suka yi ta ambato. Ya dawo wajen kakansa nan ba kankanin lokaci ya tafi, ya dawo gurin babba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya tashi a hannun hannaye da yawa. Bal ma saboda maraici an ɗauke shi ma, wanda ba ta da ba dangin uwa iya ba na baba, ta ɗauke shi ta kai shi yankinta, ta je aka shayar da shi, aka rene shi a can Banu Sa'ad.
Banu Sa'ad.
To kaga maraici ba wani aibi ba ne. Annabin Allah Annabi Isa yana cikin manyan marayu. Mahaifiya kawai ke ce dama ba mun ce wanda bai da mahaifi ba. To shi tun zuwansa duniya ma bai da mahaifi. Haka uwa armala, uwa haka ta ci gaba da riƙe shi. Manya-manyan 'yan baya Salmanul Farisi an ce wulida yatiman wa tara'ra'a yatiman wa nasha'a yatiman. An haife shi tun kafin ya zo duniya ba shi da uba, haka kuma ya tashi ba shi da uba, haka wannan Salmanul Farisi ya tashi.
Kenan marashi ba aibu ba ne.
Marashi ba aibi ba ne. Ahmad ibn Hanbal, ku ga yadda ana maganar sunna a duniya, ana kiransa dole kowa ya yi shiru, amma maraya ne. Imamul Bukhari maraya ya tashi. Imamul Auza'i maraya ya tashi. Su daga akwai manya-manyan 'yan baya. Imamu Shafi'i, Allah ya kara masa rahama, Imamu Shafi'i maraya ya tashi, bai san mahaifinsa ba. Da Annabi Adam fa, shi da ba uwa ba uba, haka Ubangiji kenan maraya dan gwagwarmaya ne. Haka ba uwa ba uba sai mata kawai suka tashi a haka, aka yi ta gwagwarmaya kuma. Na'am.
Ni in zan fahimta, wani lokaci wato maraicin ma yakan sa mutum ya zama jajirtacce.
Na'am,
Saboda bai taso wato cikin dala, cikin shagwaba da wa, a'a, ya taso bai san a yi mishi ba, ya taso ne ya nema da kanshi, ya yi fafutuka. To wannan sai mai da shi babban mutum. Shi yasa in zan lura ko kuma na kula, cika wanda ka kawo su, wanda sun zama uzama a tarihi, sun zama manya-manya jigajigan mutane wanda tarihi ba zai taɓa manta su ba ranar da duniya, irin su Imam Bukhari, irin Imam Auza'i.
Ga Salman Farisi a sahabbai ya yi fice.
Yawwa, to zaka gan su, ya Allah, kila wa mareshin ne yasa suka zama gwaraza. Kila da ya taso ana kai dan baba, me ya faru, yana shagwaba, ya sai mutum ma ya lalace, ya zo ba ma zai iya tsayawa a kan shi ba, har ya girma ya balaga ma bai iya yin ma kanshi wani abu, bai iya dogara da kanshi, dole sai ya nemi wani. Amma mareshin ya Allah shi ya sa ma suka zama manyan-manyan mutane, jagorori. Sannan misali ka duba Almamu Shafi'i, ka duba Almamu Malik, duk marayu ne.
Duk marayu ne, duk marayu.
Imamu Shafi'i, kamar yadda ake rawaitowa, yana ɗan shekara 7 ya haddace Qur'ani ba mahaifiyarsa. Yana ɗan shekara 10 ya haddace Muwatta. Kafin nan shi Imam Malik shi ma yana yaro ya zama shi ma maraya, mahaifiyan shi za ta yi mishi wanka, ta sa mishi riga, Ta yi mishi naɗi, ta ce ka je wurin Rabi'atul Ra'i ka koyi ɗabi'un shi da halayen shi kafin ka koyi iliminsa, ka koyi ladabin shi, haka da sauransu.
Ita take masa komai. turare.
Kaga duka wa'innan, farko ga mareci, ga kuma tasirin jajirtaccen uwa. Wannan yana nuna kai ma kafin kai aure ka ɗauki ko kuma ka auri macen da za ka kwanta da maka mutu, za ta tsaya a jajirce ta kula da 'ya'yanka, ta mai da 'ya'yanka mutane. Ba wai kuma shikenan tunda ka mutu shikenan ita tana shan roƙo, tana shan roƙo, tana shan bara.
Dakta, ni ma yau zan katse ka, da ba katse ni ka dawo da ni wani abu. Wallahi nan ka kawo min wani babban point. Point din shine a zaɓin mata da zaka aura, ba a san gawar fari ba.
Gaskiya ne.
Ka zaɓi mace nagartacciya.
Gaskiya ne.
Wanda idan baka raye, baka tunanin ‘'ya'yanka, kana raye ma ta ɗauke maka wasu nauyin da yawa. Sai dai ka zo ka samu an yi abu kaza, sai dai ka samu ta sayi kaza da dukiyarta, wata kulan da kai za ka yi ka samu an yi, wani haddan Qur'an da za ka sa sai ka samu ai sun haddace a ina ne su wance ce mama ce ta yi mana kaza, ta yi mana kaza. In kai ne ka riga ta mutuwa, wallahi tallahi kana da kwanciyar hankali daidai gwargwado na kana da wacce in Allah yadda za ta yi abin da za ta iya. Na'am.
Za ka samu malamai manya kamar Sheikh A'a, kafin masu wannan ƙarshe-ƙarshen nan ma.
Ibn Sirin.
Yanzu in ka samu misali Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti, za ka ji na cewa ya haddace abu kaza wurin mahaifiyan shi ko kuma wurin innar shi, yar uwar mahaifiyan shi. Haka iyayensu mata su suka karantar da su farkon ilimi kafin kowa. Wannan ke nuna cewa maraicin ba aibu ba ne. Kuma zaka in ka kalli abubuwan wa'inda ka kawo duka marayu ne. Kuma ya Allah maraicin ma ya mai da su manya-manyan mutane wanda tarihi ba zai iya mantawa da su ba. Sa'annan kuma kamar yadda na faɗi, ƙila cikin hikimar Allah tabaraka ta'ala da ya bar su da iyayen, ƙila da ba su zama haka ba. Allah da ya ɗauki iyayen ne sai suka tashi suka zama manyan mutane a tarihi, wanda wannan duka abubuwa ne da ya kamata a kula da shi ƙwarai da gaske. Sa'annan kuma mu duba mu kanmu, misali idan muka tafi, ya iyalanmu za su zama, ya rayuwarsu za ta zama, shine Kamar maganar da ka yi, wajibi ne ka san wace ce macen da za ka aura, yadda in ka wuce baka da haufi, baka da tsoro, 'ya'yanka insha Allah suna cikin aminci. Kusan wayannan abubuwan su suka wato danganci abubuwan da suka shafi marayu. Mun yi bakin iyawanmu, mun fito da abin da za mu iya fitowa cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya buɗa mana na ilimi da kuma misalai na tarihi. Muna fata insha Allah mun samu muwafaka, abin da muka yi daidai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba mu ladan mu da ku gaba ɗaya, abin da muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Wannan kenan, ni jagoran shirin a wannan lokacin zan ce za mu dakata a nan, sai kuma mun haɗu a shiri na gaba a wurin a wani topic ɗin daban. Suna na Abdurrahman Sani Yakubu.
Za mu shiga topic na haƙoƙin ma'aikata, haƙoƙin ma'aikata.
To shi Sai abokin tattauna ta Dr.
insha Allahu.
Umar Garba Dokaji, shi tun yanzu ma ya zaɓan mana topic ɗin da za mu yi. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu sa'a, sai mun haɗu haɗuwa ta gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.